Trump ya fiye surutu barkatai, inji minista a Iran. Mataimakin ministan harkokin wajen Iran, Saeed Khatibzadeh, ya soki shugaban Amurka Donald Trump, yana mai zarginsa da yin kalamai masu yawa da kuma rashin daidaito a yayin da rikici ke ƙara tsananta tsakanin ƙasashen biyu. A cewar rahoton Al Jazeera, Khatibzadeh ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai a gefen taron Antalya Diplomatic Forum da aka gudanar a ƙasar Turkiyya. Rahoton ya nuna cewa jami'in na Iran ya yi watsi da kalaman da Trump ya yi kwanan nan, inda ya yi barazanar cewa Amurka za ta iya sake fara jefa bama-bamai idan ba a cimma yarjejeniya da Iran ba kafin ranar Laraba. Duk da irin waɗannan kalamai, Khatibzadeh ya jaddada cewa Iran ba ta neman rikici, yana mai cewa yaƙi ba zai haifar da wata fa'ida mai ma'ana ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarin rashin tabbas, yayin da ƙasashen biyu ke ci gaba da musayar kalamai masu zafi, lamarin da ke ƙara haifar da fargabar yiwuwar ƙara tsananta rikici a yankin. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.